Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Da wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ga daure ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. A yau zan kawo wani platform ne mai suna HPFX Trade. Wannan platform ne wanda ba irin scammers platform ɗin nan ba ne. Wannan platform ne mai kyau, kuma an mutane da dama sun yi amfani da shi, an ji daɗinsa, kuma alhamdulillah an kwana biyu ana amfani da shi babu wata matsala. Wannan platform ba wai suna sa ta lokacin da za su tashi ba ne, ko kuma cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zai daina aiki. A'a, wannan platform sun sa shi ne kawai kowa ya amfana da shi, kowa ya yi amfani da shi. Sannan minimum deposit na wannan platform 10,000 ne. Idan kuka ga, za ku ga da ƙasa in kun yi la'akari za ku ga na sa 10,000 ɗina. Idan ka sa 10,000 ɗinka ka je ka yi invest, to insha Allah duk abin da ka yi invest a ciki za ka sami 20% abin da ka deposit a ciki. Wato duk bayan kwana 10 za su ringa sama 20%. Ba za ka iya cire wannan 10,000 ka da ka sa ba sai ya yi kwana 30, sannan za ka samu ka cire 10,000 ka da ka sa. Kun ga duk kwana 10 kana da, in ka sa 10,000, duk kwana 10 kana da 2000 kenan. Eh, haka ne, kana da 2000. Kwana 20 kana da 4000, kwana 30 kana da 6000. Sannan kuma a kwana 30 nan kana da 6000 nan, kuma za su iya dawo ma da wannan 10,000 taka complete, sai ka haɗa har zai tashi 16,000 kenan. In ka dama za ka iya withdraw ɗin ta, in ka dama za ka iya barin ta a ciki. Ni kankin kaina na so na yi deposit ɗin da ya fi wannan yawa, amma saboda yanayin abubuwa da yanayin da kujiba kujiba take, shi yasa ne wannan deposit ɗin kawai na ce to bara in yi ƙoƙari in fara da wannan, dan na so a ce tuntuni ma na fara da shi saboda yanayin al'amura. To amma yanzu insha Allah zan yi login out in nuna mana yanda wajen register yake insha Allah, daga yanda za ka register da yanda za ka yi setting ɗin komai da komai in Allah ya yarda, har yanda za ka je ka yi deposit. To da zarar zan ajiye muku link a ƙasan wannan description da kuma Telegram group namu da WhatsApp group namu. To idan ka zo za ka yi ka danna link, to kun ga a nan gurin ma suna maganan wannan platform ya kai shekara ɗaya kenan yanzu haka ana amfani da shi. To wannan platform gaskiya ba wai platform na wani wanda zai gudu ba ne ko wani abu. Wannan platform ne mai kyau, ya fi duk sauran da ga su waye an yi su Son Solar, su Bitmain da sauransu dai, duk sun yi sun tashi, amma wannan platform yana nan. Insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan platform insha Allahu zai godiya ga Ubangiji, kuma zai godiya ga wayanda suka ƙirƙiri wannan platform. To da farko in ka danna kan link ɗin nan zai kawo ka nan gurin, za ka ga a nan gurin za ka sa username ɗinka, nan gurin kuma za ka sa full name ɗinka, sunanka da sunan mahaifinka, nan za ka sa email address ɗinka, nan za ka sa number wayanka. Bayan nan kuma sai a ta nan gurin za ka ga inda za ka sa passport ɗinka, nan za ka ƙara maimaita passport ɗinka kenan, nan sai ka zaɓa ka sa country ɗinka, nan kuma referral ID. Dama in dai ta kan link ɗin nan ka danna ba sai ka taɓa wajen referral ID ba. Da zaran ka riga ka gama wannan ba ruwanka da sai ka rubuta referral ID, kawai sai ka zo nan sai ka danna register. Da zaran ka danna register zai kai ka cikin account ɗinka. Ni ma da to bara in yi login in koma in shiga cikin account ɗin nawa insha Allah, sai nuna mana yadda abubuwan suke. To da zaran ka shigo cikin zai kawo ka nan cikin account ɗinka, za ka ga balance ɗinka zero, nan ma profile za ka ga komai zero zero yake. To next abin da za ka yi idan kana so ka yi investing, ko kuma mu tafi direct wajen inda ka saita sa account number ɗinka da sauran abubuwa, za ka zo nan gurin inda ka ga wannan ɗigungunan nan guda ukun nan, sai ka zo nan gurin sai ka clicking a wajen. In ka danna zai nuna ma wayannan abubuwan, sai ka danna wannan. In ka danna wannan kan mai kamar kan ɗan mutum sai ka danna shi zai kawo ma nan gurin, sai ka danna nan gurin inda aka sa account settings, sai ka clicking akan account settings ɗin nan. To da zaran ya kawo ka nan za ka ga inda za ka saita, nan za ka saita profile naka. Nan ka ga sunana ne, nan kuma ga email address ɗina ne, nan za ga phone number wayana, nan kuma za ga date of birth ɗina ne, nan kuma za ka ga nan gurin shine inda address ɗina.
Da zaran ka riga ka gama sa komai naka a nan gurin, kawai sai ka zo nan inda aka sa upload profile. Da zaran ka danna, za ga yayi successful. In kuma kana so zaka saita wajen withdraw ɗin nan, account number ɗinka, zaka zo ka danna nan gurin inda aka sa withdrawal settings. Za ka ga nan sunan account ɗina ne, wato bank name ɗina ga Opay, nan kuma ga sunan account name ɗina Umar Muhammad, nan kuma ga account number ɗina. Kai ma za ka zo in ka saita ko in ka sa naka a nan gurin. Wannan swift code ɗin nan ba sai ka wani sa shi ba, kawai za ka wuce shi. Nan kuma idan duk kana so ka saita da su, kana so za ka yi withdraw ne ta wannan ɗinka, Bitcoin, za ka sa Bitcoin address ɗinka nan, Ethereum nan, Litecoin, duk da su kake so ka saita, to suna withdrawing su ma da su. Da zaran ka gama saita nan, sai ka zo sai nan gurin, sai ka danna save in ka saita duk abin da kake so ka saita. Amma idan da account ɗinka na banki kake so ka saita, to kawai za ka fara cike wa'annan guda ukun ne. Kun gan shi, kun gan su nan: bank name, account name, account number. Su kaɗai za ka saita idan da banki kake so. Da zaran ka danna, ka gama danna su, ka sa su komai, sai ka zo ka danna save ɗin nan. Da zaran ka danna save, zai riga zai yi successful, zai ajiye a wajen. To bayan nan gurin kuma sai nan gurin wanda da suka sa other settings. In ka je kai clicking wajen other settings, idan ka tashi kana so kai withdraw, shin kana so a tura ma OTP ne? Eh, ina so a tura mun OTP ta cikin email address ɗina. To sai in zo in danna yes ɗin nan, nan yes. A'a, ba na so, sai in zo nan sai in clicking no. A no, kaga ba na so. Amma security ne shi ma a ce ka danna yes ɗin nan, kana buƙatan sa shi ma saboda tsaro. Nan kuma ka sa nan dai duk dai gashi nan settings ɗin nan duk dai gasu nan. Wannan in ka gama saita abin da kake so ka saita, sai ka danna save, shi ma insha Allah shi kenan. Nan kuma wajen da aka sa password and security, in kana so ka dan wanda kana so ka canza kai password ɗinka ne, kana so ka canza shi daga account ɗinka, za ka zo nan sa ka rubuta asalin password ɗin da ka sa, nan kuma sai ka sa wanda new sabon da kake so ka sa, nan ma sai ka ƙara maimaita sabon nan. Kana danna upload, insha Allah za su mai da kai can bayan da za ka yi login, za ka ƙara sa wannan wanda ka sa, wanda kake so sabon ka sa, account ɗinka zai yi login. To yanzu bara za mu koma dashboard. To idan kuma kana so ka yi deposit, ya za ka yi? To za ka zo nan gurin inda aka sa wannan abin ɗagon wayan inda muka fara danna ɗazu, sai mu clicking akai. In muka clicking akai wajen kan ɗan mutumin nan za mu gani a nan gurin, sai mu danna shi. In muka danna, za mu ga inda aka sa mana deposit a nan gurin. To kawai sai mu danna kan deposit ɗin nan. Idan muka danna kan deposit nan gurin, za a ce mu sa adadin kuɗin da muke so mu yi deposit, sai mu danna. Misali ina son sa 10,000, sai in danna yin clicking ɗin 10,000. To nan gurin duk ba wani sai wannan ba. Zan zo nan gurin, to ta ina nake so in yi? Shin ta USDT ne TRC20, ko kuma ta banki ne, ta PayPal ne, ko PayTax ko PayStack ko kuma Stripe? To wanne zan zaɓa? Na tashi kawai sai in danna bank. Da zarar na danna bank, kun ga sun nuna min yayi. To sai in zo sai in danna nan inda aka sa process. Ina danna inda aka sa process, za su nuna min a inda zan sa, za su nuna min sunan account ɗinsu da sunan bankin su da account number ɗin. Sai ka zo mutum sai ya yi copy. In ya copy ya je musu transfer state, to transaction wannan alert ɗin da ya musu transfer, zai ɗauki screenshot ɗin shi, sai je sai ya musu uploading na wannan screenshot ɗin, sai ya tura musu. Sannan mutum kuma in yayi deposit again, zai iya mun magana, sai ya turo min da screenshot ɗin shi, saboda akwai wani group ɗin da ake turawa na musamman wanda insha Allah cikin wannan gaggawa za a samu kuɗinka. Sannan abu na gaba, shin in kana so ka yi withdrawing kuɗinka ya kai minimum withdraw, ya za ka yi lokacin da suka baka wannan kuɗinka, wannan 2,000 da suka ba za ka yi, za ka iya withdrawing ɗinta anytime lokacin da ka so. Abin da za ka yi a nan, za ka zo nan gurin inda ka sa withdraw ɗin nan, withdrawal funding, sai ka yi clicking a kai. In ka yi clicking a kai, nan za a ce ma ka sa password ɗinka, to sai ka sa asalin password ɗinka. To da zaran ka sa password ɗinka, kawai sai ka danna nan inda aka sa confirm. To zaran ka danna confirm, kaga wannan, kaga minimum withdraw ɗinsu 1,000 ne, kai kuma maximum ɗinsu kuma 60,000, 60,000 ne high kenan. Charges amount za su cire ma 6% Na abin da yake wani abin da za ka yi withdrawal. To da zaran ka riga ka zo ka karanta wannan, kawai sai ka samu sai ka ce to shikenan. Don da kuma to ga na USDT kenan, wanda kana so ka cire da dala ne, ga shi ma duk irin san duk zaka yi wannan da shi. To shi kuma ɗinka da zaran ka zo in akan na banki kake so ka yi withdraw, kawai sai ka zo ka danna nan gurin request withdrawal, sai ka clicking akan shi. To zaran ka yi clicking ya kawo ka nan gurin, za ka ga duk ga wannan aka ce your payment mode is bank withdrawal, wane ne wane ne, duk dai ga su nan. To nan za ka zo sai ka rubuta nan amount, kuɗin da kake so ka yi withdrawal. Nan kuma in ka danna, in ka sa, za su tura ma da wani OTP, za su tura ma shi ta cikin email ɗinka. To sai ka je ka ɗauko shi, sai ka sa shi a nan. Da ka riga ka je ka ɗauko ka, sorry. To da ka riga ka gama sai ta wannan, kawai abinda za ka zo next, sai ka zo sai ka danna nan inda aka sa complete request, sai ka clicking akan shi. Za ka ji inda aka rubuta account nan, ga ku ga nan ga inda aka sa bank name, name account number, wato sunanka na account ɗinka da kuma account number ka da wannan da kuma swift code. Shikenan, daga zaran ka je ka danna, insha Allah za su sama kuɗinka ba tare da wani dogon ɓata lokaci ba. Sai next abu na gaba, za mu zo mu nuna muku inda kuma mutum in yi deposit ta yaya zai zo ya invest. To za ka zo nan gurin inda aka sa invest ɗin nan, sai ka clicking akan wajen invest, sai ka danna nan gurin inda aka sa subscribe to a plan, sai ka clicking akan shi. Idan ka yi clicking akan shi, za ka ga tsarurrukan su. Wannan duk wanda ya tashi yin na 10,000, kar ya amfani da wannan na farkon nan. In na 10,000 ne kai deposit, za ka koma can ƙasa ne. In ka koma can ƙasan nan, za ka gani ga nan, za ka ga gashi 10,000, yi ma ga 10,000 nan. Za ka zo ka ga duk abin da za su dawo ma da shi duk bayan kwana 10 kenan. Ka gani, za su dawo ma da shi duk bayan kwana 10. To in ka tashi kawai sai ka clicking, daman ka riga ka yi deposit, kuɗin ka sun shiga, sun hau kan dashboard ɗinka. Sai ka zo sai ka danna nan gurin, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka yi withdrawal wanda suka baka kenan. In kuma baka son ka withdrawal, zaka iya barin su, zaka iya barin su. Kun gani, sun ce su baka 20% duk bayan kwana 10, za su sama wannan 2,000 ɗin nan, kuma sau uku za su sama a wata. In sun sama sau uku a wata, su dama da wannan 10,000 taka. In sun dama 10,000 kan ka dama za ka yi withdrawal ɗin ta dama, kuma za ka bar ta a ciki ka sake yin wani investing ɗin. Ga na 200,000 ma shi ma. Sannan a nan gurin ga na 100,000. Bayan nan ga again shi ma na 100,000. Duk dai ga su nan, duk dai ga wannan plans ɗin, duk dai ga su nan, duk wanda mutum ya ga dama zai yi. Sannan kuma bayan kayan invest, kana so ka ga lokacin da ko kana so ka ga yanayin ya subscribers ɗin da kai da invest ɗin da kai ya yake, za ka zo nan gurin again inda aka sa invest ɗin nan ne, sai ka clicking ɗin shi. In ka clicking ɗin shi, za ka ga inda aka sa ma my investment, sai ka danna kan wannan wajen da aka sa my investment ɗin nan. In kuka duba, ni gashi nan nawa na yi ne 15 ga wata, yau ɗin nan kenan, ƙarfe 3:11. Sannan kuma package name ni za ga 20% profile every 10 days, capital withdrawal able after 3 times of investment monthly. Kun gani, wato wannan capital kuɗin da na sa, wato ita ce capital, wato 10,000 nan ita ce za su iya dawo min da ita complete cikin wata ɗaya. Wato duk kwana 10 za su dawo min da 2000. Duk kwana 10 ina da 2000. Idan wata ya cika, za su dawo min da 10,000 ta complete ɗin da su ta dawo. Kun gani, ga adadin kuɗin da na sanai deposit 10,000 ɗin nan. Da mu je mu dinga sa kuɗin mu a cikin platform suna guduwa, su ta gudan mana, suna samu muna asara, wanda mu zo mu yi wannan ya fi mana sauƙi. Wannan da mun san ba macuta ba ne kuma ba guduwa za ba, insha Allah za a samu alkhairi a game da wannan. So nan bayan nan gurin kuma mutum in yana so ya referral, za ka zo nan ƙasa inda ka sa refer users, sai ka zo sai ka clicking akan refer users ɗin nan. Idan kai clicking, za ka ga link ɗinka. Sannan duk mutumin da ya rijista ta ƙarƙashin ka za ka gani, ka ga link ɗinka nan gurin da za ka same shi a nan gurin. Ka zo kawai za ka danna nan gurin ne kai copy ɗin link ɗinka. Sannan ga username ɗinka nan, za ka gan shi a nan gurin. Sannan ni za ka ga duk wanda ka rijista ta ƙarƙashin sa, za ka ga sunansa a nan. Ka gani, ga wanda ne Ibrahim Abdullahi, za ka ga wanda ne wannan ɗin shi. To kawai in ka tashi nan kuma, idan kana so za ka ga kai searching ɗin sunan mutum ne. In kana so ka ga sunan wani wanda kake nema a ciki, za ka gani. In kuka yi la'akari, ni gashi wani Amruzan shine ya fara yin referral, ya amfani da link ɗina, saboda ɗazu ina cikin yin hirar da shi yake cewa kawai in tura mai da link, insha Allah zai ƙoƙari yayi. To A takaicen takaicewa dai, wannan platform gaskiya insha Allah za a samu alkhairi a kai, saboda na ga akwai mutane da dama da suke ta amfani da wannan platform, alhamdulillah, kuma suna samun wannan alkhairin da suke samu a kai. To mu ma insha Allah dai ga mu nan mun shigo, Allah ya sa mun shigo da kafar dama, kuma insha Allah mun san wannan za a samu alkhairi a kai, za a ci abinci a kansa insha Allah. To da mu ringa amfani da platforms inda muka san scammers ne, suna gudan mana da kuɗaɗen mu, suna cutan mu, suna warewa, wanda mu zo mu sa kuɗin mu a nan gurin gaskiya ya fi mana. Minimum deposit da ka sa 10,000, sannan kuma duk wata ɗaya za ka samu 16,000. Kun ga wannan ya fi mana a takaicin takaicewa. To da fatan dai kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, kuma ina fatan kowa ya fahimci bayanin da nake yi. Idan ma mutum bai fahimta ba, yana da ƙarin neman ƙarin bayani, zan sa wannan namban waya na ƙasan description da link ɗin da za a yi register insha Allah. To idan ku ji daɗin kallon wannan bidiyo, ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, ku yi like, ku yi share. Mun gode, mun gode.